Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 13. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Marwan ya shigo cikin ɗaki ya samu Fina tana kwance. A inda muka ce ya fara ƙoƙarin cire mata riga, ta fara hana shi, ya watsa mata wani kallo, tuni ta bar shi. Ya yi nisa cikin son burin shi ya cika, kawai sai ya ji sallamar Momi. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali ya sake ta ya ja tsaki. Da sauri Nafisa ta saka rigarta. Ta kwanta, ta juya wa Marwan baya. Ya yi mamakin hakan da ta yi. Zai mata magana Momi ta shigo. Ya ce sannu da dawowa, ta ce yauwa, Nafisan bacci take? Ya ce eh, ni ma shigowa ta kenan, ta ce good, fito to. Ya miƙe, amma ko kaɗan bai yarda ya haɗa ido da ita ba, don ya san kallo ɗaya za ta mai ta gane wani abu. Mu leƙa gun Maryam. Tunda Marwan ya saki Maryam ta shiga damuwa sosai, don ba ƙaramin son shi ya ƙara shigarta ba. Ga wani bakon al'amari da yake damunta, don Habiba ta haɗa ta da wani alhaji a Abuja. Ba ƙaramin sake mata kuɗi yake ba, amma kash ta ɗebo ruwan dafa kanta. Don alhajin matsafi ne na gaske. Yanzu haka kashe ta yake sanyi, don sai mugun mafarkai take yi, kuma da shi take yi. Abin ma yanzu ya yi tsamari don har ganin shi take yi a zahiri ya biyo ta, da wuƙa zai caka mata. Nan take ƙwalla ihu sai ya ɓace. Duk ta rikita 'yan gidansu, sun yi mata tambayar duniya amma ta ki ce musu komai. A haka suka gaji suka barta, amma tana ƙwalla ihu za su yi kanta. To yau ma ta gama kwalliya don tana son haɗuwa da Habiba su tattauna akan matsalarsu. Don su tattauna akan matsalar da yake damunta, tana son faɗa ma iyayenta abba amma abin da yake akan abin da yake damunta. Amma sam Habiba ta hana ta faɗa musu. Bata san dalili ba, shine yau take son jin dalilinta. Kuma ta lura da Habiban yanzu ta fara jan baya da ita sosai. Lokacin da ta je gidansu Habiba ta tarar bata nan, ta ja tsaki don sanda ta faɗa mata za su haɗu. Tunani ta yi ta je gidansu Basma, ƙawarsu da ke makwabta da su Habiba, ko tana can? Lokacin da ta yi sallama gidan su Basma ba wanda ya amsa, sai ma jin muryan Habiba da ta yi ita da Basma suna shewa. Inda ita Habiba take cewa, "Ba Maryam Mary kike faɗa ba?" Cak Maryam ta tsaya daga tsakar gidan tana jin su. Habiba ta ci gaba da cewa, "Wallahi Alhaji Barau ya gama da ita, don yanzu ranta kawai yake nema. Kin san ko tsawon lokacin da ya ɗauka yana son amfani da ita?" Basma ta ce a'a, ta ce tun tana ɗakin mijinta. Don akwai ranar da ta raka ni gunsa, ya ganta shine fa ya ce min wai dodon tsafinsa yana buƙatar mace kamar ta, saboda jininta zai ƙara masa sukuni fiye da sauran abokanayensa. Basma ta zaro ido, ta ce to. Habiba ta ce, kin san me na yi? Ta ce a'a. Ƙoƙari na yi, na raba ta da mijinta Marwan, sannan kuma na haɗa ta da shi Alhaji Barau ɗin. Basma ta ce, shegiya. Kai, amma ke muguwa ce. Habiba ta ce, abin da Maryam bata gane ba kenan a zaman mu. Suka bushe da dariya, Basma ta ce, Allah kin cuce ta da yawa. Gashi kuma ta baki yarda. Ta ce kin san me? Basma ta ce sai kin faɗa. Ta ce da farkon dangantaka ta da Maryam, na so ta, amma da ta yi aure, yanda Marwan yake son ta yake bata kulawa, shine na ji baƙin cikin hakan sosai. Tare da takaici Basma ta ce, To yanzu yaushe zai kashe ta shi Alhaji Barau ɗin?" Ta ce ina zan sani, ni dai ba dai ya bani kwabbai na ba. Basma ta ce ban gane ba. Ta ce za ki gane yanzu. Alhaji Barau fa kuɗi ya caccike min miliyoyi, shi yasa na san yanda na yi na haɗa shi da ita. Ta ko ina kuwa, Basma ta ce lalle mutum mugun ice ne. Kalli yanda kuke da Maryam, amma ki ga yanda kika shirya mata gadar zare da mugunta. A zahirin gaskiya ta ban tausayi. Cikin ɗaura fuska Habiba ta ce, to ko za ki gaya mata ne? Ta ce wane ni? Da ma ina shiri da ita ne, to da ba abin da zai hana na gaya mata. Habiba ta ce, da kuwa na haɗa da ke wallahi duk a shanye jininku. Basma ta yi dariya ta ce, ai ni na fi ƙarfinki wallahi Habiba. Don da ni ce Maryam, da tuni na daɗe da harko jirginki, kalle da kyau, fatata da jinina da yake cikinta, ta fi ƙarfin wani maye ko matsafi.
Saboda kawai na riƙe Allah da manzansa, duk abin da ya yi hani da shi ba na yi, sannan kuma ina koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma Maryam ɗin abin da ya sa har aka ci galaba akan ta shine tun farko bata gina rayuwarta akan tafarkin Allah ba. Ta gina rayuwarta ne ta son kasancewa da mace, abin da ya kasance kazamin abu a manyan laifuka. Ina son ki yi ma Allah Habiba, ki daina aikata abin da kike yi. Habiba ta sha zaki, kin san abin da ya sa tun farko bana son kasancewa da ke? Basma ta ce na sani mana, ba ki son na kasance cikin faɗa miki gaskiya. Ta ce ƙwarai. Wallahi, please, ki riƙe gaskiyarki, ba na son ji. Kin ga, lokacin tafiya na yi. Bari na yi waya da sahibina kan Maryam ta zo, don ta ce min za ta zo. Basma ta ja tsaki. Hawaye, baƙin ciki, takaici, nadama, da na sani, rashin sanin Allah da rayuwa su ne suka cafki Maryam lokacin da ta gama jin dukkan abin da yake fitowa daga bakin Habiba. A hankali ta juya ta fita daga cikin gidan cikin tashin hankali. Da ke bata tare da nutsuwarta sam, shi yasa har ya haifar mata da tuƙin ganganci har ta yi hatsari nan take ta sume. Mutane suka bata taimakon gaggawa cikin sauri suka kai ta asibiti tare da kiran wayar iyayenta. Ta wayarta suka gaya musu, a nan take suka yi asibitin. Lokacin kuwa likitoci sun yi aikinsu don ko har ta farfaɗo, sai dai Maryam in banda kuka babu abin da take yi. Sun mata tambayar duniya amma ta kice da su ƙala. Bayan kowa ya fita daga ɗakin sai kawai Anti Khadija ta matso kusa da Maryam ta ce, "Ki yi ma Allah Maryam, ki gaya min me yake damun ki?" Nan take Maryam ta zube a jikinta ta ce na cuci kaina anti, ban yi ma kaina adalci ba, ina son ɗaukar fansa. Anti ta ce wai, lafiya, me ya faru? A nan take Maryam ta kwashe rayuwar da suka yi da Habiba tun daga gidan Marwan da sanadin sakinta da yayi da kuma jin kalaman da ta yi yanzu. Anti Khadija ta fara salati tana cewa tab mun shiga uku. Kai mutum mugun ice. To yanzu yaya za a yi? Ta ce so nake ki fahimtar da su daji cikin fahimta. Don su nema min magani a raba da shi Alhaji Baro ɗin. Please aunty, kar ya kashe ni. Ta ce to. Haka ko aka yi, ba ƙaramin magani aka nema wa Maryam ba, har ta samu ta fita daga tarkon Alhaji Barau ɗin don da ƙyar. Sannan ta ce ma Anti Khadija za ta ɗau fansan abin da Habiba ta mata, nan take ta ce kar ta fara, ta barta da Allah kawai ya ishe ta. Ita ko Habiba ko yaushe kiran Maryam take, amma ba ta ɗauka. Ranan da Maryam ta ɗauka ta ja mata kunne akan kar ta ƙara kiranta tare da mata zagin cin mutunci da kuma sanar mata da cewa ta ji komai abin da take shiryawa a kanta. Da farko jikin Habiba ya yi sanyi, amma daga ƙarshe ta taɓe baki, ta ce ko banza dai ɗan koli ya ci riba. Saura kwana 2 yau Nafisa ta koma ɗakinta, farin ciki gun Marwan ba a magana. Yanzu ma yana cikin sabon gidansa na Zurich, shi da Ammar da Zainab, sai santin gidan Ammar da Zainab suke yi, don an gama da shi tsaf da shi, komai ya ji, babu ce kawai babu a gidan. Sun dawo gidan Momi a gaje ta ce ya dai? Marwan ya ce, wallahi gidan yaya yayi kyau ba na wasa ba. Zainab ta ce, Momi kin ga gidan kuwa? Wallahi da ƙyar na fito saboda ni'imarsa. Momi ta ce ni da daɗi ne za mu ba ku labari tunda mun riga ku zuwa. Har suna haɗa baki wajen cewa la mun manta. Momi ta yi dariya. Marwan ya ce, please Momi na, don Allah ina son na ga Fina. Ta ce ka fita daga idona. Ya marairaice da cewa don Allah Momi. Tambayar ta kawai zan yi. Ta ce to minti 1 na baka. Da sauri ya tashi ya nufi ɗakin da take. Tana ko zaune tana game a laptop ɗin Zainab. Kamshin turarensa ne ya sa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Ware hannayensa ya yi, ta kuwa tashi da gudu ta je ta rungume shi. Ya kankame ta sam a jikin shi, ya ce ina missing ɗinki Fina. Ta ce ni ma haka maidi. Ya dago fuskarta ya ce ƙarya ne. Kalle ki yadda kika ƙara ƙiba da kyau. Ni ko sai mun ramewa nake yi. Ta turo baki cikin shugaba ta ce ba na fa iya bacci fa saboda ba na samun sukuni. Ban da sukunin bajewa yanda nake so. Ya ce hmm. Ta ce Allah mai di. Idan ba kirjinka na kwanta ba, ba na iya yin bacci. Ya ƙara kankame ta a jikinsa ya ce kina buƙata ta? Ta ce sosai ma. Ya ce to yau ina son yi. Bai ƙarasa a fili ba sai gani nai ya raɗa mata a kunne. Sai gani nai ya ƙara she raɗa mata a kunne. Ta waro ido ta ce gobe ne fa za a kai maka ne. Ya ce na sani. Ta ce to ni ban san yadda zan yi ba. Ya ce ni na sani. Ta kwaɓe fuska ta ce please yayana ka bari kawai sai an kawo maka ni. Ya ce matsoraciya to na bari. Sharaf ya kama bakinta yana kissing can kafar ta ya fara rawa, hakan ya sa ya saki bakinta ta mai da kanta Ƙirjinsa tana cewa, "Ina son ka, mijina." Ya ce, "Sosai?" Ta ce, "Eh." Raba ta yi da jikinsa ya ce, "Minti ɗaya Momi ta bani. Ina son cin abincin ki yau Fina, duk yanda za a yi kiman abin da zan ci da hannunki." Ta ce, "To my dear, idan Momi ta ganni a kicin na ce mata me?" Ya ce, "Ki ce za ki yi wa yayanki abinci." Za ta yi magana ya ce, "Kin san Allah." Sai kuma ya yi shiru ya fita. A hankali ta zauna ta dafe kanta, a bayan ta ce, "Oh Allah my dear, kana da fitina kirkire kake son koya min rashin kunya." Can jimawa Zainab ta shigo ta ce, "Ya na ganki haka?" Ta ce, "Wallahi Maidi ne yake son na mishi girki." Ta ce, "Soyayyar ku tana burge ni." Ta ce, "Ban da sharri ne." Ta ce, "Ai ba sharri ba ne." Tashi ta yi ta ce, "Kin ga, bari na je na ji umarnin mijina." Zainab ta ce, "To mai miji." Tana kicin tana haɗa mai abinci Momi ta shigo tana cewa, "Waye sake girki?" Cikin kunya ta ce, "Wallahi yayi ne." Murmushi ta yi ta fita. Hakan ya ba Nafisar damar zagewa ta yi lafiyayyen girki wa mijinta. Bayan Isha ya shigo gidan, ya samu abin da yake so don Nafisa ta shirya mai komai, ya cika cikinsa yana hamdala shi da Amar. Zainab ce mai haɗa ma Nafisa kayanta. Ta kalle ta ce, "Wai me dan Allah? Ki daina tunanin nan haba. Ki daina tunanin nan haba. Sai ka ce ba za ki dinga ganin mu ba? Dukkan wani damu?" Ta ce, "Wallahi Zainab bana son tafiya." Ta ce, "Haƙuri za ki don ya Marwan ya fi mu buƙatar ki." Momi ce ta shigo ta ce, "Har yanzu ba ku gama haɗa kayan ba?" Zainab ta ce, "Na gama Momi." Ta ce, "To, maza kai mata mota." Ta ce, "To." Ta mai da kallon ta kan Nafisa ta ce, "Ki zo ɗaki na ki same ni." Ta ce mata, "To." Tana fita ta bi bayanta. Momi ta ƙare ma Nafisa kallo ta ce, "Daddy baya nan, bare ku yi sallama. Ki kwantar da hankalinki yata." Ta ce, "To." Momi ta ci gaba. "Ki ƙara ladabi da biyayya a gun mijinki, ki kasance mai tsafta, iya kwalliya, ɗaukar hankali. Ki iya kisa da shagwaba. Na san ki gwana ce wajen girki, ina son ki ƙara dagewa wajen sarrafa kowanne iri. Kin ji yata?" Ta ce, "To Momi." Ta ce, "Yawwa, idan magungunan ki sun ƙare, ki min magana. Maza, tashi ki je, mijinki na mota yana jiran ki." Cikin jin kunya ta ce, "To." Za ta fita Momi ta ƙara cewa, "Ki kula min da Sadiq." Ta ce, "To." Ta fita. A falo ta ga Ammar da Sadiq a hannun shi. Ya ce, "Antin mu kin fito?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Good Zainab." Ya ce, "Good. Zainab na waje." Ta ce, "To." Suka fita a tare. A mota suka gama ruwan yana waya, ta shiga motar. Ammar ya mika mata Sadiq ya ce, "Sai mun zo da Limat." Nafisa ta ce, "A ina za ka ganta?" Ya ce, "Ba ta dawo gidan antinta ba?" Ta ce, "Haka ne. To sai kun zo." Zainab ta ce, "Ni dai a kullum min da sweet Sadiq ɗina. A daina barin shi yana kuka." Harararta Nafisa ta yi, Marwan ya ja motar. Sun yi nisa da tafiya ya ce, "Ba magana ne?" Ta ce, "Wallahi jina nake wani iri." Ya ce, "Saboda za ki koma gona ko?" Ta ce, "A'a, ba fa haka ba ne." Ya watsa mata wani kallo wanda ya sa lokaci ɗaya jikinta ya mutu. Ba ƙaramin sake baki Nafisa ta yi ba da ganin tsatsaran gidan nan nata. Tunda take a duniya ba ta taɓa ganin gida mai kyan shi ba. Kowane lungu da saƙo sai da ya nuna mata. Ta rungume shi ta baya ta ce, "My dear, I love." Jiyo da ita ya gabansa ya ce, "Ba sai kin ƙara sabon matata. Ina son ki." Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, "Allah ya daɗa albarka a duk wani abu naka." Ya ce, "Amin. Ban gaya miki ba. Yawwa, na je ƙauye na ɗauko baba, na nuna mai gidan nan saboda ya san inda kike zama. Kin san halin rayuwa." Ɗago da kanta ta yi tana kallon sa, ta ce, "Haka ne, amma me yasa baka haɗa ni da shi ba ya zo har ya tafi, bayan kuma ka san bana samun ganin sa in ba zuwa na yi ba?" Ya mata kiss ya ce, "Afuwa, a yafe mu." Ta ce, "To zaka bar ni na je?" Ya ce, "Ina?" Ta ce, "Ƙauye." Ya ce, "No, ba yanzu ba." Ta ce, "A al'ada duk mace in ta haihu bayan 40 tana zuwa gaida iyaye da 'yan uwa." Ya ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Yunwa nake ji ba ta wasa ba." Ta waro ido ta ce, "Kai Maidi, me yasa kake son illata min kanka? Kaga ban ga ta zama ba, dole na nema ma cikinka abinci." Ta faɗa tana mai zare kanta daga jikinsa, ya ɗau Sadiq yana mai wasa. Tana kicin ta je na cewa, "Kin yi isha ko?" Ta ce, "Na yi." Ya ce, "Baby Sadiq yana son yin bacci, bari na shiga wanka." Ta ce, "To." Ya ce, "Ban son ya yi kuka, don haka ki kula." Shiru ta mai tana mamakin irin ƙauna da suke ma Sadiq. San ba sa son kukan shi. Gashi da kuka, ba ɗan kaɗan ba. A haka ta gama komai ta jere a dining lokacin Marwan ya fito da kayan bacci a jikinsa. Ya ce, "Thanks Fina, har kin gama?" Ta ce, "Duk wani abu idan ya kasance naka ne, bana ɗaukar sa da wasa." Ya gaɗa kai ya ce, "Good." Ta shige tana cewa, Ni ma bari na yi wanka. Ya ce, ki tabbatar kin sanya rigar da na ajiye miki. Ta ce, ni na isa in kauce wa umarninka? Wanka ta yi ta saka rigar da ya ce ta saka. Ta sa, shegiyar riga ce iyakar cinya, amma ta yi kyau sosai. Ta feshe jikinta da turare, dama ta shafe kowane lungu da saƙo na jikinta da humra. A hankali take fitowa. Idon Marwan tsaf a kanta, bai san lokacin da ya je ya kwantar da Sadiq ba, ya zo ya rungume ta ya ce, kin yi kyau sosai Fina. Ta ce, kai ma haka Maidi, ina fatan ka ƙoshi. Ya ce, sosai ma. Sai dai ina buƙatar ki yanzu. Ta ce, okay. Ya ɗauke ta ya kai ta bed, zai fita kuma ta ce, ina zuwa kuma? Bai kula ta ba, sai ganin shi ta yi da Sadiq, ya kwantar da shi a nashi bed ɗin, sannan ya dawo kanta. Ya ce, duk halin da na shiga ba za na manta da ɗana ba. Nan ya fara kissing ɗinta. Duk ya rikice mata, lalle ta san yayi missing ɗinta. Ajiyar zuciya yake ta saukewa lokacin da yake shan breast ɗinta, bai tashi rikice mata ba sai da ya fara aiki. Ihu da kuka ya sa mata, yana yi tana yi. Duk hankalin shi ya fita daga jikinsa, sai sambatu da sa mata albarka yake. Ita dai jin shi take, tana ƙara rikita shi da kukan shagwaba. Da kukan shagwaba, ba ƙaramin wahala ta sha ba, don da ƙyar ta samu kanta a gunsa. Washe gari ya gabatar mata da 'yan aikin gidan, ɗaya bayan ɗaya, bayan ta gama breakfast suna zaune suna ci, Sadiq ne yake ta mata rikici tana bashi nono. Marwan ya kura mata ido, ta hura masa fuskarsa, ya ɗan lumshe ido ya ce, "Mai Fina, ki gaya min sirrinki." Ta ce, a duk sirrina ba wanda baka sani ba Maidi. Ya ce, Fina, kin yi ba kaɗan ba, komai kika yi mai kyau ne, abin so ne. Komai kika yi kyau yake yi miki. Ina farin cikin kasancewarki matata. Allah ya bar min ke. Ta ce, amin Maidi. Kai ne ka cancanci kalmomin nan. Ya ce, ko? Ta yi mai fari da ido. Da gaske, tashi ya yi sakale kansa a kafaɗarta. Ya ce, don Allah, ki ƙara ban na yi. Ta ce, mene? Ya zura hannun shi rigarta yana shafa breast ɗinta ya ce, abin nan na jiya. Ta ce, ka shirya fa yayana, fita za ka yi. Ya ce, ba zan ɗau lokaci ba. Ke ce kwanciyar hankalina. Ta ce, to ka yi Maidi, ai naka ne. Cikin murna ya karɓi Sadiq, ya ja hannunta zuwa bedroom. Ita dai sai gode momi take. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin so da ƙaunar juna. Ba ƙaramin so da ƙauna Marwan yake nuna wa Nafisa ba. Haka momi kullum ƙara santa take. Yanzu shekaran Sadiq 3 da ɗan watanni, yaro mai kuzari da lafiya. Soyayya tsakanin Halima da Ammar abin ba a magana. Sosai kowa ya san da zaman soyayyarsu. Haka ma Zainab da Aliyunta su ma ba a magana. Dadi ya yanke aurensu cikin watan nan. Wai tare za a haɗa auren Ammar da Zainab, shi yasa ake ta hidimar haɗa biki. Shi yasa ake ta hidiman haɗe-haɗen biki. Nafisa tana zuwa ƙauyensu, amma tare da Marwan, don ko kaɗan baya son ta yi nisa da shi, kuma idan suka je ranar suke dawowa. Sadiq ya zama ɗan gidan Momi, sam sam baya son zamansa da su Nafisa, ya fi son zamansa gun Momi, shi yasa komai nasa yake gunta. In kun ga ya zo gun su Nafisa to kwana ɗaya, kwana ɗaya yake yi in yayi tsamari biyu. Marwan ne zaune a mazaunin direba, yana jiran Nafisa ta fito. Don gidan Aminu abokinsa za su. Ta fito cikin shigar doguwar riga black da ratsin ja da ɗan hijab ɗinta ƙarami. Da kaɗan ya fi hijabin gayu, shi ma ja, sai takalminta mai tudu black, sai ƙamshi take zubawa, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Har ta shiga motar, idon shi na kanta, ya ja motar. Sun yi nisa da tafiya ya kalle ta. Suka ko haɗa ido, ya ce kin yi kyau, ta yi murmushi, ya ci gaba. Yanzu supermarket ɗin za mu fara zuwa? Ta ce eh, ya ɗan rage murya can ƙasa ya ce, please, ki ƙara ban baby, don Allah, saboda sai kuma ya shiru, ta ɗan kalle shi ta ce saboda me? Ya ce saboda na gaji da ganin ki haka. Ta turo baki gaba, ta ce baka son na huta ko? Ya ce in dai hutu irin wannan ne, ba na son ki da shi mai Fina. A koda yaushe ina son ganin ki, kina shayar da ‘ya'yana, ina son haka wallahi Fina, ina son yara ko da 50. Ta waro ido ta ce, 50 Maidi? Ya ce ya. Ta ce tab. Ya ce sun yi yawa ne? Ta ce sosai ma, amma kai ma ka san kan mutum baya kaiwa haka. Ya ce wa ya gaya miki? Ana samu sosai. Ta ce to waye zai haife su? Ya watsa mata wani kallo ya ce ke. Ta ce mutuwa zan yi. Ya ce okay, na ƙara aure. A birkice ta ce tab, ai wallahi gara ko 100 na haifa ma da kaman kishiya. Ta ƙara shi maganar cikin jin haushi da takaici. Ya kalle ta, ai ƙoƙarar ya hango kishi mai zafi a fuskarta.
Ya daɗe da sanin zafin kishi irin nata, murmushi yayi daidai nan suka yi fakin motarsu a haraban supermarket ɗin Jifatu. Kuma daidai nan, Maryam ita ma ta faka motarta. Har su Marwan suka fito daga motarsu suka shiga supermarket ɗin. Ba su lura da Maryam ba. Suna cikin zaɓen kaya ne Maryam ta sha gaban Marwan ta ce, "Barka da rana." Ƙare mata kallo yayi ya ɗauke kansa. Yayin da Nafisa duk ta rikice, cikin sanyin murya ta ce, "Anti, ina wuni?" Ga mamakinta sai ta ga ta amsa mata cikin kulawa. Maryam ta ƙara matsawa kusa da Marwan ta ce, "Wai yau ni ce Marwan za ka gani ina maka magana amma ka share ni?" Yadda ta kusanto shi abin ya bashi haushi, don haka bai san lokacin da ya wanke mata fuska da mari ba. Ya ja hannun Nafisa suka yi wani gun. Nafisa dai ga baki ɗaya ta gama rikicewa don ta kasa ɗaukar abin da ya kawo ta. Tsaf Marwan ya lura da ita, don haka ya ɗibi abin da ya dace ya ce su fita. Abin mamaki, Maryam na jikin motarta, ganin da ta yi ba kula ta zai yi ba shi yasa ta ce, "Marwan, ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin zuciyar da take son ka, ka yi haƙuri ka dube ni, ka yi min afuwa, mu dawo kamar da." San bai kula ta ba, suka shige mota, suka bar ta a nan, ta ci gaba da cizon yatsa, ta bar gun. A mota Nafisa ta yi ta jiki a sanyaye Marwan ya ɗan kalle ta ya ce, "Fina," ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Za ka dawo da Anti Maryam ko?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Ba komai." Shiru ba mai magana har suka isa gidan Aminu. Ba ƙaramin murna Zakiya da Aminu suka yi ba da zuwansu. Aminu ya ce, "Ya da zuwan bazata?" Marwan ya ce, "Na so na kira ka." Fina ta ce, "A'a, mu muku bazata." Zakiya ta ce, "Kin kyauta Nafisa." Hira suke yi cikin nishaɗi, shine yasa Nafisa ɗan warwarewa. Ta ce, "Anti Zakiya, ku ban yaran nan naki." Aminu ya ce, "An baki Nafisa." Marwan ya yi murmushi ya ce, "Allah, ka san Allah za mu gudu da shi." Cikin dariya Zakiya ta ce, "Allah ku tafi da shi, mun baku." Marwan ya ce, "Kamar gaske." Duk suka yi dariya. Zakiya ta ja Nafisa bedroom ɗinta. Bayan sun ɗan zauna Zakiya ta ce, "In tambaye ki man." Nafisa ta ce, "Ina jin ki anti." Ta ce, "Me yasa baki son ki samu ciki yanzu?" Ta waro ido ta ce, "Wallahi ina son na samu, amma ina jin tsoron haihuwa ne. Da zafi fa." Ta yi dariya ta ce, "Haka za ki yi haƙuri Nafisa. Ni ma na ji kwanaki Marwan yana magana da Aminu ne. Akan yanzu yana so ya ganki da ciki, amma ya fuskanci kamar baki so, shine nake son fahimtar da ke. Ba abin da zaki wa Marwan wanda zai ƙara mishi son ki kamar ke ma ki nuna mai kina son yara. Kuma a koda yaushe suka zo, kina maraba da zuwan su. Please kar ki ƙara nuna mai baki so. Na san halin Marwan Nafisa, wallahi. Wallahi dan ya ƙara aure akan yara ba wani abu ba ne ba." A gigice Nafisa ta ƙara tsaye da idanta akan Zakiya. Ta ce, "Aure anti?" Ta ce, "Ƙwarai. Dan tun kan na aure Aminu, na gane Marwan yana son yara." Cikin sanyi Nafisa ta ce, "Anti, ina da kishi, wallahi ba kaɗan ba." Ta ce, "Baki kai ni kishi ba Nafisa, shi yasa duk abin da na san in na yi zai ƙara min martaba a gun mijina, shi nake yi. Duk abin da na san zai faranta mai rai, shi nake yi. Duk inda na je, to ki tabbatar sai na zaƙulo abin da na san zai faranta mijina rai ne." Nafisa ta sauke ajiyan zuciya, ta ce, "Anti, ina ƙoƙarin yin duk abin nan da kika faɗa." Ta ce, "Nafisa, ki ƙara, ba na son ki ƙara tarayya da wata mace a cikin zamanki da Marwan." Ta ce, "Insha Allah zan ƙara kaimi." Ta ce, "To Allah ya sa." A haka Zakiya ta dinga daɗa wayar wa Nafisa kai sosai wajen zamanta da Marwan. Nafisa ta yi farin cikin zuwa gidan ba kaɗan ba, don ba ƙaramin ƙaruwa ta yi ba da Zakiya. Ta ba ta magungunan mata masu inganci da kyau, a haka suka bar gidan. A cikin mota ne Marwan ya lura da farin cikin da Nafisa ke ciki, ya ce, Kina ta farin ciki, me kuka kitsa ne da Zakiya?" Ta ce, "Ba komai." Ya taɓe baki ya ce, "Okay." Cikin dare Maryam ta kira Marwan. Zagin da yake mata ne ya tashi Nafisa. Har ya gama ya cilla wayan, a hankali ta mai da kanta ƙirjin shi, ta laɓe. Ta lafe yana jinta. Washe gari suna break ya ce, "Wallahi mai Fina, ina son kan bikin su Ammar na ganki da ciki." Shiru ta mai. Sun da tabbatar ya gama komai, ta je raka shi mota, sannan ta kai bakin ta kunnen shi ta ce, "Ai daga kai ne mai di." Ya ce, "Hmm." Ta ce, "Da za ka dage. Na san cikin satin nan za mu samu." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Allah." Ya ce, "Za ki sani, wallahi yau ki tanadi hawayenki da yawa." Ta ce, "Har kai ma." Zan da ya mata ke sosai, sannan ya barta, ba don ya so ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.